Ba ni da kalmomi da zan gode wa Allah Subhanahu wata'ala, ba ni da kalmomi da zan gode wa iyaye da tarbiyya da suka bamu, ba ni da kalmomi da zan gode al'ummar Malikawa Garu da haɗin kai da goyon baya da suke bamu, ba ni da kalmomi da zan gode mai martaba Sarkin Bichi da mai girman hakimi da shugabannin ƙananan hukumomi da na jiha dangane da goyon baya da haɗin kai da suke bamu a wannan tafiya. Illa iyaka yana addu'ar Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan nauyi ba nawa bane, na dukkan mutumin Malikawa Garu ne. Ina roƙon mutanen wannan gari mu haɗa ƙarfi guri guda, mu ciyar da wannan gari gaba, mu tabbatar da cewar Malikawa Garu ita ce a gabanmu. Kuma ina sake tabbatar da mutanen wannan gari ba zan amince da munafunci ta kowace siga ba. Wanda dizo da kalmar wani ya bai daidai ba, ya zauna mai zube ban ƙwarya a tabbatar da gaskiya da adalci. Muna fatan yan uwa da suke a waje a taimaka mana da shawarwari da gudunmawa da wannan gari namu zai bunƙasa. Sakona, ba ni da kalmomi da zan gode mutane da suka zo wannan gari daga nesa da kusa, amma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ba mu ikon saka abin da aka yi mana da alkhairi. Kuma kowa ya zo wannan guri ƙauna ce ta kawo shi da soyayya. Saboda haka ba mu da kalmomi na gode mu sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Brief in English, sir. You have just been.